الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين وإله الأولين والآخرين وقيوم السماوات والأراضين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باهك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى ci gaban darasinmu na littafin Riyadus Salihin na Shehin Malami Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala a wannan masallaci na Juma'a, Masjidul Ansar da ke nan garin Taduwa. A yau za mu tashi farkon babi na 225. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala Allah ya mana muwafaka. Muna 26 ga watan Shawwal na shekara ta 1447 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 14 ga watan huɗu na shekara ta 2026 miladiya. Malam ya ce: babu bayani fadli saumil muharrami wa sha'ban wal ashhuril hurum. Wannan babi za a tattauna a cikin shi a cikin bayani na falala na azumin watan al-muharram da watan sha'ban da kuma watanni masu alhurma, su ne ashhurul hurum. Wannan babi zai bayyana mana falala ta azumin nafila a cikin waɗannan watanni. Kenan azumin da ake nufi a cikin wannan watanni shine azumin nafila. Kamar yadda muka sani, azumin farilla shine azumi na watan Ramadan, wata na tara daga cikin jerin watanni na hijira, tun daga Almuharram har zuwa Zulhijja, wanda wannan watanni wasu daga cikin Alkur'ani ya ambata su, wasu kuma mun same su ne a bayani na sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Hakanan kuma jera su cewa Almuharram, Safar, Rabiul Awwal, duka wannan abu ne wanda Alkur'ani mai girma a dunkule ya kawo watanni 12. Mun samu bayanan jerin watanni ne gwargwadon abin da ya zo cikin nusus na hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da kuma maganganun sahabbai da magabata. Saboda haka wannan babi bayani ne akan abin da ya shafi wasu daga cikin azumin muka na nafila wanda suke da falala, musamman a cikin waɗannan watanni al-Muharram, Sha'ban da kuma ashhurul hurum, su ne Zulqaida, Zulhijja da al-Muharram, sai kuma Rajab. Ashhurul hurum guda goma, guda huɗu ne a cikin watanni 12, kamar yadda Allah ta'ala ya ba mu labarin wannan: inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika dinul Qayyim. Allah ya ce arba'atun hurum. Kenan daga cikin akwai watanni guda huɗu masu alhurma, su ne Zulqaida, Zulhijja da kuma wato Almuharram da Rajab, wanda ukun nan a jere suke, ɗayan kuma wato yana cikin wato sauran watanni. A wannan babi zai bayyana mana wannan kenan wasu daga cikin azumi na nafila din da kuma wasu watan da ake yawaita azumin na nafila, kamar yadda ya zo a cikin hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadisin babi na farko shine hadisi na 1246, hadisin Abu Huraira, Allah ta'ala ya ƙara masa yarda. Mala yake cewa: an Abi Huraira radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam: afdalu siyami ba'da Ramadan shahrullahi al-muharram, wa afdalu salati ba'da al-fariida salatul layl. Rawahu Muslim. A cikin wannan hadisi Allah Tabaraka wa ta'ala Kamar yadda muka sani, abin da ya shafi sallah da abin da ya shafi azumi, Allah ta'ala ya bayyana mana wato salloli na farilla guda biyar tare da bayanin lokacinsu da adadin rakawoyinsu da kuma duk wani abin da ya shafi su waɗannan salloli, kamar yadda manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bayyana. Haka Allah ta'ala ya bayyana mana wato azumi na farilla, shine azumi na wata Ramadan, wata na tara, kamar yadda bayani ya gabata. A cikin wannan hadisi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya bayyana mana wasu daga cikin lokuta da kuma wasu halaye waɗanda mutum zai yi azumi na nafila da kuma sallah ta nafila, wanda shine yanayi ko kuma lokaci wanda ya fi kowane lokaci. Idan bayan bayanin wato sallah ta farilla da bayanin azumi wanda yake na farilla, wannan bayani ne musamman akan sallah ta nafila da kuma azumin nafila, yaushe ne ya fi, wani lokaci ne ya fi. Wannan hadisi ya faru ne bayan wani ɗaya daga cikin sahabbai ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa wace sallah ce tafi, wani lokaci ne kuma ya fi daga cikin lokutan da bawa zai tsaya ya sallah, da kuma cewa wani azumi ne ya fi bayan azumi na farilla. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sai ya ba da wannan jawabi cewa afdalu siyami ba'da Ramadan shahrullahi al-muharram, mafi falalan azumi bayan azumi na watan Ramadan, wanda shine abin da Allah ta'ala ya farlanta, to abin da ya fi daga cikin lokuta waɗanda mutum zai yi azumin nafila shine shaharullahi al-muharram, watan Allah al-muharram. Daga cikin jerin watannin hijira shine wata na farko, al-muharram kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya jingina wata al-muharram zuwa ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ya ce shaharullahi al-muharram, watan Allah al-muharram, tare da cewa dukkanin watanni watanni ne na Ubangiji tabaraka wa ta'ala, tun daga al-muharram din har zuwa Zulhijja, watanni 12 duka watanni ne na Allah. Amma a nan ma'aikin Allah ya jingina wannan wata zuwa ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala saboda girmamawa ga al'amarin wannan wata, saboda a cikin wannan wata akwai al'amurra masu girma. Na farko dai shi wannan wata wata ne daga cikin watanni wato waɗanda ake ce musu ashhurul hurum, watanni masu alhurma. Sannan kuma a cikin wannan wata akwai wasu al'amurra, manya-manyan al'amurra da suka faru a tarihi na wato al'umma musulma. Muka ce musulma, ba wai sai al'umma ta manzan Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a dukkanin al'ummomi waɗanda Allah ta'ala ya aiko musu annabawa da manzanni, waɗanda suka yi imani da su, suka bi su, suka yi aiki, suka yi koyi da su, sunansu musulmi. Shi yasa a cikin wannan wata akwai wata haditha ko wata waƙiya ko wani al'amari da ya faru mai girma, shine Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin irin wannan wata ne, watan al-muharram, ya tseratar da Annabi Musa alaihi salatu wassalam da mutanen shi daga Fir'auna la'anatullahi alaihi da kuma rundunar shi. Kaga wannan haditha ce, waƙiya ce mai girma. Da haka wannan wata yana da al'amurra masu girma da ya kunsa. Shi yasa nan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yayi idafa shi zuwa ga Allah ta'ala, ya ce shaharullahi al-muharram. Kenan cikin shi akwai al'amurra, musamman ma kuma za mu ga akwai azumi, azumi wanda yake na 10 ga wannan wata, 10 ga wannan wata, wanda da can kafin a farlanta azumin Ramadan, da yawa daga cikin malama sun ce azumi na ranar 10 ga wannan wata farilla ne. Ba a janye farlancin wannan azumi ba sai lokacin da wato aka farlanta azumi na Ramadan. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam lokacin da ya zo garin Madina ya samu Yahudawa suna azumta ranar 10 ga watan Al-Muharram. Shine sai yake tambaya dan me suke azumin wannan rana? Sai suka ce suna azumin wannan rana ne saboda a wannan rana ne Allah ta'ala ya tsere da Annabi Musa alaihi salam da mutanen shi Daga Fir'aun da kuma rundunar shi. Sai ma'aikin Allah ya ce, ai mu muka fi cancanta wato mu girmama wannan rana ba ku ba, mun fi ku cancanta da Annabi Musa alaihi salam, domin annabawa dukkaninsu suna tafiya akan tafarki guda ne, shine an ibudullaha wajtanibu tagut. Kamar yadda Allah ta'ala ay manzo Allah sallallahu alaihi ke cewa mu annabawa yan gida guda ne, yan gida guda ne, wato dukkanin manufarsu guda ce, aikinsu guda ne, abinda Allah ta'ala ya turo su da shi guda ne, shine bauta Allah shi kare, kada a hada shi da kowa, kada a hada shi da komai. Suna girmama wannan rana kuma suna azumta wannan rana. Shikenan bayan an fara azumin wannan rana, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka ba shi labarin cewa su ma Yahuda suna azumi. To shine a shekara wadda Allah bai kaddari rayuwar shi ba zuwa wata shekara din, zuwa wani Muharram din, sai yake cewa to tunda suna yi, idan Allah ya kai mu wata shekara zan azumci 9 da 10 domin saba masu Yahuda ne. Saboda kamar yadda muka sani, ka'ida ce malamai suka bibi al'amuran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a rayuwar shi, suka gano cewa duk inda akwai wani wato wata hanyar zai saba ma Yahudawa, to yakan saba ma Yahudawa, sai dai cikin abin da babu makawa, shari'a ce ta shar'anta shi, Allah ne ya shar'anta kuma ya dace da wani abin da su ma suke yi, kaga wannan dole ba zai haƙura yayi ba, yayi dan dacewa da su ba, yayi dan kasancewar wannan al'amari ibada. To da haka sai ya ce in Allah ya kai mu shekara mai zuwa zan azumci 9 da 10 don saba ma Yahudawa. To da wannan ne azumin 9 shi ma ya zama sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama domin saba masu Yahudawa. Shi bai yi ba, amma ya ce in Allah ya kai shi zai yi. Sai Allah ya sa kafin watan sai ya wafati. Sai da haka daga nan ne sahabbai suka ɗauki wannan cewa sunna ne 9 da 10. Haka nan kuma al'umma ta karɓi wannan ila yawmina hadha, har zuwa yau ɗin nan. Shi yasa wasu malamai suke ganin cewa idan mutum bai samu damar azumtan na 9 ba, to idan ya na 10 sai ya na 11. Me yasa? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi ta'alili me yasa zai azumci 9, yace dan ya saba ma Yahudawa. Sai aka ce wanda bai samu 9 ba, in yayi 10 sai ya na 11 dan ya saba ma Yahudawa. Wannan ijtihadi ne malamai suka yi da saboda wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa zai yi 9 domin neman saba ma Yahudawa. Allah ta'ala alam bisawab. To da haka wannan wata a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa mafificin azumi, ma'ana azumin da ya fi lada daga cikin azumi na nafila, shine azumin da za a yi shi a cikin wannan wata na Al-Muharram. Ko dai mutum ya azumi da yawa a cikin wannan wata, ko kuma ya samu wasu kwanaki a cikin wannan wata irin ayyamul bid, kwanakin farin wato wata, kwana 13, 14, 15, ko kuma ya samu ko da azumi ne irin na yawmul ithnain wa yawmul khamis yayi, ko irin azumi na Annabi Dawud alaihi salatu wassalam. Amma dai ba watan zai azumta ba gaba ɗaya. Babu wani wata wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kama shi tiryan tiryan tun daga 1 ga wata har zuwa 30 ko kuma 29 ya azumce shi in ba wata Ramadan ba. Sai dai yakan yawaita azumi a cikin wani wata, kamar yadda zamu gani a cikin Sha'ban yakan yawaita azumi, zai zo bayan wannan hadisin. Sai yake cewa kuma wa afdalus salati ba'da al-farida salatul layli, mafi falala, ma'ana mafi lada, ladan sallah bayan sallah ta farilla shine sallah ta dare. A wani waje yace salatun fi jawfil layli, sallah a cikin dare. Malamai suka ce jawfil layl shine thulthul akhir, kenan kashi ɗaya na ƙarshe a cikin kashi uku na dare shine jawfil layli. A cikin daren ma wannan lokacin yafi falala, domin a lokacin ne Allah tabaraka wa ta'ala yake saukowa sama ta duniya ya kira cewa wa zai roke ni in karba mishi, wa zai kira in amsa mishi, wa zai nemi gafara in gafarta mishi. Duk da haka a cikin daren ma wannan lokacin yafi. Shi yasa a wani lafazi ya zo da cewa fi jawfil laili, a cikin dare. Saboda haka daga cikin nafilfili gaba daya da mutum zai yi na sallah, nafila da tafi kowace falala ita ce nafila da za a yi ta wato a cikin dare. Me yasa nafila a cikin dare tafi falala? Saboda al'amura kamar haka. Na farko dai, Za ta fi nisan tabawa daga riya, domin galibi idan mutum ya tashi cikin dare babu mai ganin shi sai Allah. Kaɗan ne ake samu wani ya motsa shi ma zai yi, kai ka motsa, musamman ma rayuwa irin ta kowa da gidan shi. Kaga a cikin gida idan kana da ɗakin ka kaje ka tashi kana sallah, ba mai ganin ka sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Wasu lokuta kaɗan ne za a iya samu ko cikin mata ko wasu daga cikin iyalin gida wani ya ganka. To da haka daga cikin dalilan da yasa sallah a cikin dare ta falala ta filada akwai cewa mutum zai kuɓuta daga riya, ya fi kusa da ya samu ikhlasi kenan ya dan Allah. Sannan lokaci na dare lokaci ne wanda aka fi samun dama, faraga, cikakkiyar dama da samun nutsuwa, babu wata hayaniya, babu wata kwaramniya, babu wani abin da zai ɗauki hankalin mutum, sai ya samu cikakken khushu'i da kuma tumanina. Waɗannan gabobi guda biyu suna daga cikin maye-mayen gabobi na sallah, al-khushu'u wa tumanina, ko at-tumanina wal khashya. Idan mutum ya samu wannan a cikin sallah, gwargwadon wato samun wannan a cikin sallah, gwargwadon tasiri da kuma lada ta wannan sallah. To kaga a cikin dare an bi samun wannan lokacin da babu kowa, babu komai, duniya gaba da an shiru, sai ka tashi ba mai ganin ka sai Allah, ka samu ikhlasi, ka kuɓuta daga riya, ka samu cikakkiyar nutsuwa, sannan ka kwanta ka dan huta, sannan ka tashi. Sannan me yasa daga cikin dalilan da yasa aka ce sallah a cikin dare, musamman jawful lailil akhir, thuluthul lailil akhir, ta fi lada? Lokaci ne wanda bacci yake da daɗi, tashi alama tsoron Allah ce. Hakura da baccin nan ba wai dan ya kare ba, bacci ba ya karewa. Duk mai lafiya ba zai ce ya kare bacci ba, sai dai ya tashi kawai ya haƙuri. Wannan hakurin ka yanke ka tashi, wannan alama ce ta imani. Yana daga cikin abin da ke sa bawa ya samu cikakkiyar lada, cikakken sakamako daga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Haka nan kuma wato tashi a wannan lokaci ya fi mutum ya samu dama da zai karanta Alkur'ani mai girma, ya karanta shi, ya yi ta'ammulin shi, ya yi tadabburin shi, sabanin da rana akwai ababe da yawa da suke ɗauka hankali na bawa. Sannan a cikin daren nan idan mutum ya kwanta ya huta ya tashi, ya bi samun nishadi fiye da wato cikin kwaramniya ta rana. Ko da kayi nafila irin nafilfili kafin azahar, bayan azahar, kafin la'asar, irin nafilfili rawati da sauransu, mutum zai so wasu lokuta cikin gajiya ko sauri ko gaugawa, in yi in kare kafin a tara sallah domin na makaro, ko kuma ina so da an kare sallah na yi in sauri in fita zuwa kasuwa ta da sauransu. Duk da haka akwai dalilai da yawa da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kawo wannan cewa afdalus salati ba'da al-farida salatul layl, mafi falala shine mafi ladan sallah bayan sallar farilla shine wato sallan nafila a cikin dare. Shi yasa Allah ta'ala ma a cikin Alkur'ani yake cewa inna nashi'atal layli hiya ashaddu wata'an wa aqwamu qilan. Lalle annashi'a, ko dai kace ibada, ko kuma annashi'a shine as-sa'at, kenan ibada a cikin wasu lokuta na dare, ashaddu wata'an, tafi kwantawa, tafi zaunawa a zuciya, wa aqwamu qilan, tafi kuma tabbata a harshe. Mutum yana karatu ya san me yake karantawa, yana karatu cikin nutsuwa, babu sauri, ba mai jiran shi, bai jiran kowa, ba wata kwaramniya, ba wani abin ɗauka hankali. Kaga ashaddu wata'an wa aqwamu qilan. Da haka da wannan ne malamai suka ce manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ware wannan lokaci daga cikin lokuta irin wannan sallah daga cikin salloli cewa ta fi kowace sallah falala. Saboda haka matsayin mutum na musulmi ya samu wani lokaci ko da kaɗan ne a cikin dare ya dinga tashi ko da raka'a biyu ya yi, domin dacewa da yin sallah a cikin lokacin da ya fi falala, a cikin yanayi wanda ya fi, don ya samu kuɓuta daga riya. Ko da wani abu ya shiga cikin sallah ka ibada ka ta rana na riya, ka samu wani lokaci aƙalla cikin dare ka kuɓuta daga riya a cikin ibada ka ta sallah. Ka samu lokaci wanda za ka samu cikakken ikhlasi, ka samu lokacin za ka samu cikakkiyar nutsuwa, alkhashiya wa tumanina, duka wannan sai cikin dare. Sannan ka ɗauki abu kaɗan wanda za ka dage a kan shi ka dinga yi kowane lokaci, kar ka ɗauka da yawa wato ka zubar. Abinda Bahaushe ke cewa rigirigi babbar dahuwa ba yawa sai mi a ga yawa ba mi ba daɗi, a dahawa da yawa amma kuma babu daɗi. Shi yasa ma'aikin Allah yake cewa mafi alkhairin aiki shine aikin da aka dawama ana yin shi ko da ɗan kaɗan ne, a cikin hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira, Allah ta'ala ya ƙara yadda da shi. Saboda haka dai wannan ya faru ne bayan an tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sahabbai sukan yi tambaya saboda kwadayin alkhairi. Yace ya ma'aikin Allah, wace sallah ce ta fi falala?
Wani azumi ne ya fi falala? Sai ya bashi lokaci da kuma sallah din. Haka nan ɓangaren azumi, wani lokaci da kuma azumin. Ya ce mashi mafi falalan azumi bayan azumi na farilla shine na watan Ramadan, shine azumi a cikin shaharullahi Muharram. Shi ma mu samu ko da tasuwa ne da Ashura mai cikin wannan wata. In so samu ne mu samu mu ayyamul bid idan mun samu, ko kuma idan ba mu samu ba, ko da kwanakin Litinin da Alhamis ne mu ko da cikin wannan wata na Almuharram ne idan wato mun shigo, ko kuma wanda ya samu dama ya yi irin azumi na Annabi Dawud alaihi salam. Amma cewa mafi falalan azumi shaharullahi Muharram, mu san cewa ba dukannin shi ba. Kar mutum ya ji an ce mafi falalan azumi shine azumin da za a yi na watan Almuharram, ya kama tun daga farkon shi har ƙarshe, ce ai haka na ma'aikin Allah ya ce. A azumi a cikin watan ake nufi. Domin a rayuwar manzo Allah sasan abu ne wanda yake an yi istiqrari, an yi istiqra'i, an bibiye shi, an yi tatabu'i, an ga cewa babu wani watan da ya azumta tun daga farko har ƙarshe sai watan Ramadan. Duk haka duk inda ma kaga irin wannan ko wani abu makamancin wannan, kamar hadisi na gaba na Ummu na Aisha take cewa ma'aikin Allah yana azumta Sha'banu kullahu, ba kullahu ba ne, jullahu ne, mahi yawan shi. Za mu kai ga bayanin insha Allah ta'ala. Saboda haka wannan hadisi dama ya gabata a cikin babi na falala ta qiyamul laili, an kawo wannan hadisin. Wannan illa iyaka dai mun bi shi a gurguje gwargwadon abin da muka ji. Allah tabaraka ta'ala ya amfane mu da shi. Sai mu je gaba, hadisi na 1247, hadisin Ummuna Aisha, Allah ta'ala ya kara mata yarda. Malam ke cewa wa an Aisha radiyallahu anha qalat lam yakun an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yasumu min shahrin akthara min sha'ban, fa innahu kana yasumu sha'bana kullahu, wa fi riwaya kana yasumu sha'bana illa qalila. Muttafaqun alayh. Yake cewa daga Ummuna Aisha, Allah ta'ala ya ƙara yadda da ita, take cewa lam yakun an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yasumu min shahrin akthara min sha'ban. Wannan lam lin nafi nafiyat. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam lam yakun, bai zamanto ba, bai kasance ba, yasumu min shaharin, yana azumi a cikin wani wata, akthara min sha'ban, kamar yadda yake cikin watan Sha'ban. Ma'ana babu wani wata wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake yawaita azumi a cikin shi kamar watan Sha'ban. Babu watan azumin nafila manzo Allah sallallahu alaihi yakan yawaita azumi, har wani lokacin a ce bai cin abinci da rana, wani lokaci kuma yakan aje har ma wani ya ɗauka cewa bai azumin nafila. To babu wani wata daga cikin watanni wanda yake yawaita azumi kamar watan Sha'ban. Malaman hadisi suka ce saboda me? Saboda shi Sha'ban tsakanin wanda yake Rajab, Sha'ban, Ramadan. Watan Rajab wata ne daga cikin watanni masu alhurma ko ashhurul hurum. Watan Ramadan wata ne wanda aka farlanta azumin shi. A cikin watan Rajab mutane sukan dage su yi ibada da yawa, wasu su yi ta salloli, wasu su yi ta azumi da ayyuka na ibada da yawa, sadakoki da sauransu. Watan Sha'ban in ya zo sai a dan yi wato a yi sakwa-sakwa saboda ga Ramadan yana zuwa. To shi yasa shi ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake damuwa da abin da mutane da yawa suke gafala da shi. Da yawa daga cikin mutane bayan sun yi azumi da yawa, sun yi ibada a cikin Rajab, sai su bar watan Sha'ban su yi sakanci a ciki, su yi ragwanci a ciki, saboda abin da suke hange Ramadan. Da shi kuma yaƙin Allah cikin kowane lokaci wato cikin kula yake. Lokacin da ake gafala shi kuma lokacin yake samun ya kaza kenan holkawa da kula. Bai taɓa mantawa ba da wata dama ko sakanci da wata dama ta aikin lada, bai taɓa yi ba. Shi yasa suna rabkanuwa, shi kuma sai ya mi sai abin nan sai ya tashi ya zafafa mutane a lokacin nan. Ana ganin ya tashi ya wato azumci wannan wata, ya tunatar da mutane wasu ayyuka na ibada, sai mutane su ma su tashi su riƙe, domin saboda mi kada su yi sakwa-sakwa, an baro wancan wata ana kallon wancan wata, shi kuma wannan sai a bar shi ba tare da mi ba, ba tare da an yi aiki na ibada a cikin shi ba. Duk da yake ayyuka ne wanda suke na filfili ba farilla ba ne, amma dai yana da kyau mutum ya yi intihazul furas, kenan ya ribaci dama damamaki da Allah Tabaraka wa ta'ala yake bashi. Tayu ka baro Rajab kana tsinkayen Ramadan, ka yi sako-sako a cikin watan Shaban, shikenan kuma sai a ce baka samu damar kaiwa watan Nami ba watan na Ramadan. Da Allah ma cikin Rajab din kai sakanci, ba kama san watan Rajab ba ne, kana tsinkayen Ramadan, ga Sha'aban, baka sani ba ashe ba za ka kai Ramadan din ba. Saboda haka kowace dama mutum ya samu a cikin lokutan shi, ya ribaci wannan dama da aiki na ibada, tun daga ayyuka na ibada wanda suka shafi gangar jiki, salloli da ayyuka, sauran ayyukan ibada, ko ayyuka na dukiya, ko ayyuka na ilimi, karanta Alkur'ani, ambatan Allah, nau'i nau'i na ibada. Gashi nan Allah tabaraka ta'ala ya daidaita, ya yawaita saboda kowa ya samu gwargwadon raban shi a ciki. Saboda haka dai hikima a cikin azumta wato wannan wata, yawaita azumi a cikin wannan wata, shine cewa mutane suna rabkana, suna gafala, suna shagala, domin ga Rajab ga kuma Ramadan. To shi kuma aikin Allah sai ya raya wato kwanakin wannan wata a cikin dare raki, yakan tashi ayyukan ibada a cikin rana ta wannan wata, yakan yawaita azumi. Har ma a cikin wannan ruwaya za mu gani cewa ta ce ya sumu Sha'abana kullahu, yana azumta Sha'ban dukkanin shi. Amma idan muka duba a ka'ida ta shari'a, za mu ga cewa babu wani watan da ma'aikin Allah ya ce a azumce shi tun daga farko har ƙarshe sai Ramadan. Har ma ya zo a cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa wato babu azumi, la sama ko la siyama a cikin wani lafazi, babu azumi, ya kore azumi, liman sama dahara, ga wanda ya azumi na shekara, ya kama azumi ya yi ta yi. Wanda ya nuna cewa kenan babu wani azumin da ake bi a yi ta bibiya a kai tun daga farkon wata har ƙarshe sai mi, sai azumin Ramadan. Hakanan za mu ga akwai hadisai da yawa daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama wanda suka zo da wannan wato ma'ana. Za mu je gaba kaɗan insha Allah a cikin wancan hadisin za mu samu wannan ƙarin bayani. Wa fi ruwaya, take cewa a cikin wata ruwaya, malam ke cewa kana yasumu Sha'bana illa qalilan, take cewa ya kasance yana azumta Sha'ban sai dan kaɗan ne baya azumta. Kaga wannan ruwaya ta fasara waccan ruwaya. Waccan ruwaya ta ce kullahu, shi yasa aka ce jullu, aka ce jullu mahi yawan abu kenan, kullu kuma duka kenan, nan kullahu bi ma'ana jullahu. Shi yasa wannan ruwaya kana yasumu Sha'ban, ma'aikin Allah ya kasance yana azumta Sha'ban illa qalilan, sai dan kaɗan ne baya azumta. To muka ɗauki waccan kana yasumu Sha'bana kullahu, a ka'ida ta Larabci ko a ka'ida ta shari'a, rinjayen abu ana kiran shi da wato duka. Rinjayen abu ana kiran shi da duka. Gashi nan ta ce yana azumtar Sha'ban dukkanin shi, gashi da kanta kuma ta ce illa qalila. Wannan ya nuna cewa kenan rinjayen abu ana kiran shi duka. Kai ne ka je ka aje wani abu ko wani abinci ko wani abu makamancin wannan, sai ka tar da mahi yawan abincin na an kwashe an cinye, sai ka ce ai sun cinye abincin ma gaba ɗaya. Haka ne ko? Ka ce an cinye abincin duka. Ko mutum ya je rani ko ya je wani aiki, ya bar gida ya tafi wata ƙasa ko wani gari, sai ya watanni 9, 10, 11 haka, irin gwargwadon dai rinjayen shekara da ya yi ta can. Sai a ce wa ina ne, ba na ganin shi. Sai a ce ai bai shekara gida ba. Haka shekara aka ce, alhalin kuma ba shekara ya ba duka. Ko kuma shi da kanshi ka ce wani ba na ganin ka kwana biyu, ce ai baka sani ba, ai ni bin shekara nan ba, na shekara wuri kaza ko ƙasa kaza ko gari kaza. Haka ba dukkanin shekarar bace. Idan haka anan mara ta ce kana yasumu Sha'bana kullahu, kenan jullahu, mahi yawan shi ya ka azumce shi, dan halkar da mutane daga rabkana ta cewa sun baro Rajab suna tunkarar Ramadan, sun sako-sako da al'amarin shi watan Sha'ban. Shi kuma yaƙin Allah a lokacin ne yake himmantuwa, domin kowane lokaci cikin himma yake, amma wasu lokuta yakan dan nuna wani abu na tunatarwa ga al'umma domin a yi tarayya a cikin ayyuka na alkhairi. Kamar yadda yake mun san cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a kowane ɓangare ya fice. Abin da ya shafi tsayuwar dare, za mu ga lokacin da ake kwantawa ake hutawa, a lokacin shi yake tashi ma wato ya tsiri sallar daren. Yakan tsayuwar dare har wato irin tsayuwar da aka ce kawahun shi suka yi kumburi, wasu lokuta har aka mishi magana, ma'aikin Allah ya haka, kai da ka samu gafara zunubanka wanda baka yi ba da wanda ba za ka yi ba, sai ce ba zan kasance bawa mai godiya ba. To kaga irin wannan ne kenan, ga aikin ibada ya gabata, ga wani ana tunkara, amma duk da haka shi baya sakanci da dama, baya sakanci da lokaci. Kamar yadda yake cewa mu ribaci abubuwa guda wato biyar gabanin guda biyar, mu ribaci daga ciki akwai lokaci. Lokaci abu ne wanda idan ya wuce shikenan ya wuce, baka da kuma tabbacin samun wani lokacin. Haka nan dama idan ta riga ta zo ka yi aiki da ita, in ta shuɗe shi kenan. Haka nan kurciya, ƙarfi, idan Kana cikin kurciya ka yi aiki da ita. Haka nan dukiya, idan Allah ya baka dukiya ka yi aiki da ita. Za a waye gari wata rana wato babu dukiya, ko kuma ba za ka yi aiki da dukiyar ba, ko ba ka da lahiya ba kamar san abin da kake ba, ko kuma irin yanayi na girma yakan cusa mutum san abin duniya, abin da yake lokacin kurciya ba zai iya yi ba a lokacin wato lokacin da ya tsufa. In kana neman taimako da dukiya kamar ba a so, to cikin matasa ake samu. Da mutum ya kwana bi zai wahala ya yi abin da yake idan ya tsufa. Sai ka duk abin da ka samu yanzu kana matashi ka yi aiki da shi. Kamar da ka san matashi bai da tsoro idan wajen yaƙi ne zai shiga kawai gaba gadi. To haka a wajen aiki da dukiya, haka a wajen duk wani aiki da ka sani. Sai haka ma'aikin Allah da ya ishara ya ce a ribaci kurciya, ashe akwai hikimomi da yawa a cikin wato ribata kurciya din. Akwai daga cikin hikimomi, duk abin da kake a cikin lokacin kurciya, idan ka fita daga wannan lokacin da wahala ka yi shi. Ko gwagwarmaya ce irin ta ilimi yanzu da malamai suke yi, za ka ga galibi suna yi cikin shekarunsu na kurciya ne. Suna kawo wasu shekaru za ka ga cewa sai dai idawa kawai, sai dai kuma wanda suka taso baya daga cikin almajirai da ɗaya da sauran wato waɗanda Allah tabaraka wa ta'ala kuma duk lokaci bayan lokaci yakan rayar da, yakan tayar da wasu mazaje domin hidima ga wannan addini. Allah ta'ala ka samu dace. Saboda haka wannan hadisi na Ummuna Aisha yana karantar da mu irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake yawaita azumi a cikin watan Sha'ban, har ma ta ce yakan azumce shi kullahu, ta kawo ga lafazin dan ta yi nuni akan cewa mahi yawan shi, wanda ma'anar shi jullahu. Sai kuma ruwaya ta bayyana cewa menene kullahu, ta ce kana yasumu sha'bana illa qalilan, ya kasance yana azumta Sha'ban sai kaɗan ne yake bari daga cikin shi, saboda mi kada ya sada shi da Ramadan, domin sada wata da wata wannan ya saba ma shari'a. Can baya idan muna tune mun yi maganganu akan abin da ya shafi azumi idan watan Sha'ban ya raba. Wasu hadisai sai nuni akan hana azumi, kenan karhancin yin azumi idan watan Sha'ban ya raba. Sai muka yi jam'i da wancan hadisi da wannan hadisi, gashi ma'aikin Allah yakan azumce shi mahi yawan shi, kadan yake ragewa. To kuma can ya ce in Sha'ban ya raba kada a yi azumi. Me yake nufi a nan? Malamai suka ce mutane sun kasu kashi biyu, akwai masu rauni, akwai waɗanda kuma ke da ƙarfin halitta, akwai wanda zai iya jera watanni ma yana azumi ba wata ɗaya ba. Waɗanda ke da rauni, saboda shi azumin Ramadan farilla ne, wajibi ne, shi yasa aka ce to idan Sha'ban ya raba kada su ci gaba da azumin Sha'ban dan kasu yi rauni su shigo Ramadan cikin rauni, so ake shigo cikin Ramadan cikin ƙarfi. Wanda kuma ya san cewa shi mai ƙarfi ne, wato yanayin halitta da Allah ya mishi bai da rauni, zai iya azumin Sha'ban din ya kuma azumin Ramadan din, in ma da ya halitta zai iya jera watanni yana azumi ba tare da ajewa ba, shikenan sai yayi. Shine bayanin da malamai suka yi cikin wato waɗannan hadisai, wanda wasu yi nuni akan cewa makaruhi ne, kamar yadda malamai suka taya akai, idan Ramadan ya Sha'ban ya raba mutum ya azumi. Wasu kuma suka nuna cewa gashi kamar wannan hadisin ma'aikin Allah yana azumta Sha'ban din kusan ma gaba ɗayan shi sai dan kada. Sai to jami'i shine wanda ke da ƙarfin yi babu laifi, wanda ke da rauni in yayi zai shiga cikin Sha'ban Ramadan da rauni, to ko da ya faro azumi cikin Sha'ban kada ya raba Sha'ban yana azumi. Wannan shine jami'i da wasu daga cikin malaman tahqiq kama Imam Nawawi da irin su Ibn al-Qayyim da Ibn Hazm duka sun yi ishara zuwa ga wannan. Hakan Ibn Qudama ma ya yi ishara ga wannan mas'ala cewa abin ya kasu ya rabu ne, kamar mas'ala ce ta ba da jini cikin Ramadan, kuma mas'ala ta ƙaho cikin Ramadan. Wani hadisin ma'aikin Allah ya ga wani na ƙaho, ya ce da wanda ya yi ƙahon da wanda aka mata sun sha ruwa sun karya azuminsu, kuma sai a gan shi yana ƙaho kuma a cikin Ramadan. Kaga a zahiri kuma akwai ta'arud, babu ta'arud. Waɗanda aka wancan magana duk mai raunin da idan aka mashi ƙaho wannan ƙahon zai iya jawowa la'alla ma azumin ma ya kare, ya galabaita ya kare azumi, haramun ne ya azumi a cikin ƙaho. Wanda ya tabbatar da cewa a halittar shi ko an mashi ƙaho an ja jini a jikin shi bai samu wani rauni, babu laifi yayi. Shine jami'in hadisan, saboda ka'ida ce ta hadisi, aljam'u aula min at-tarjih. Duk lokacin da yiwuwar jam'i take yiwuwa to ayi jam'i shi ya fa ayi tarjihi, saboda in wancan ya inganta wanda ya inganta, idan aka ture wani aka yi aiki da wani akwai hadarin ture magana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka hanya mafi aula shine jam'i. To haka nan a wajen ba da jini yanzu sai kai kiyasin shi da me, kiyasin shi da abin nan da ƙaho, domin alhukum yaduru ma al-illa wujudan wa adaman, hukunci yana yawo tare da illa in ta samu ko kuma ba a samu illa din ba.
Tunda can magana ƙaho ake, iba jini ne, yanzu sai ake magana a yabi jini a ba wani, hukuncin su guda ne. Wanda ya san a rayuwa yana da tajriba, ya sha ɗaukar jini ya ba da ba tare da ya ji komai ba, to babu laifi cikin azumi idan an buƙaci jinin nan kuma babu wata hanya sai ya ba da, sai ya je ba da, azumin shi na nan. Wanda kuma ya san cewa shi rauni gare shi, wani ko a yanzu ba azumi ba, idan bai karya ba ya ba da jini zai iya faɗuwa, wani kuma da zai kai 12 bai karya ba ya ba da jini ba zai komai ba. To kaga kowa ya san kanshi kenan. To a bisa wannan ne ake yin jam'i na ita wannan mas'ala. Idan an tambaye ka kenan, wannan shine bayani. Wani zai iya haramta gare shi, wani kuma ya halatta gare shi gwargwadon wato yanayi da kuma hali na mutane. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka fitar da shi. Hadisi ne ingantacce, yana karantar da mu wato a cikin shi akwai dalili akan falala ta azumin watan Sha'ban, kuma wanda ke da halin yawaitawa, idan yawaita wannan azumi har ya wuce rabin Sha'ban bai laifi ba, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana azumta shi kusan dukkanin shi, kadan yake ragewa. Wanda kuma ke da raunin halitta ya dan taba azumi a cikin watan Sha'ban, amma kar ya azumce shi mafi yawan shi ko kuma ya wuce rabi, don gudun kada ya shiga cikin watan Ramadan a cikin rauni. Wannan shine wato jami'i na malamai. Haka wannan hadisi yana karantar da mu wato cewa azumi a cikin wannan wata yana daga cikin yin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ma'ana watan Sha'ban, domin shi ma yakan yi ƙoƙarin yin azumi a cikin watan, yakan yawaita fiye da kowane wata don tunatar da mutane, da sannan kuma don gudun kada a yi watsi da shi wannan wata, saboda an baro Rajab za a shiga cikin watan Ramadan, sai ya zamanto an takaita ibada a cikin shi. A'a, a yi aiki da dama da fursa, domin ba a san ba an baro Rajab ga Sha'ban, ba a san tabbas za a shiga cikin Ramadan ba ko kuma rayuwa za ta ƙare. Sannan hadisi na karantar da mu almudawama, dawama akan ibada shi ya fi yankewa, ko da aka dan za a yi. Ina muka samu wannan? Galibi kowane wata ma'aikin Allah, ko in ce kowane wata ma yakan yi azumi, aƙalla Litinin, Alhamis. Wani watan kuma ya yi azumi da yawa kamar ba zai aje ba, wani watan ya aje kamar baya azumin ma. To yanzu idan muka zo Sha'ban sai muka rabkana muka bar shi kwata-kwata, ba mu taɓa wani aiki na ibada ba a cikin shi daga abin da muka saba cikin watanni, kenan kawai mun fara ibada ne mun yanki. Saboda haka azumin da aka saba a cikin sauran watanni na nafilfili, to kar a bari idan wannan wata na Sha'ban ya shigo. Shi yasa shi sai ya tashi yayi da yawa saboda tunatar da mutane, saboda mafi alkhairin ibada wanda aka shuɗe ana yi kenan, kowane wata a samu mutum yayi azumi. In an yanke wani wata ba ya ba kenan, kaga kamar an yanke ibadan ne. Ya zo a cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi yana cewa ahabbul a'mali ila Allah adawamuha wa in qalla. Mafi soyuwa aiki, aikin da Allah ya fi so gaba ɗaya a cikin ayyukan bayi, shine aikin da aka dawama akan shi ana yi ko da dan kadan ne, ko dan kadan ne. Raka'a biyu a cikin dare mutum yayi ta yi tsawon rayuwar shi, ya baka tashi kai raka'a 12 ko raka'a 15 ko raka'a 17 ko raka'a 19, haka dai, kuma ka fara kwana ɗaya kwana biyu ka bari. Wannan dan kadan ne ya fi alkhairi, saboda so ake ka mutu kana wato ibada, ba a san mutum ya fara aiki ya bari. Akwai nasi na Alkur'ani gashi nan, Allah tabaraka wa ta'ala ya hore mu da cewa mu ci gaba da bauta Allah har zuwa mutuwa. Wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, ka bauta ma Ubangijinka har sai ka yaqini ya zo ma, shine mutuwa. Wannan bauta ba sai ibada ta wajibi, duk abin da ka tsira na ibada, tunda dai ibada ce, alkhairi ne, to ba a fatan a bari. Amma dai sai aka ce a ɗauki kadan, shine hikima. Shi yasa ma Allah ta'ala ya shar'anta shari'a da mai sauƙi, don kar a fara a gaji a bari. Allah ta'ala baya barin ba bawa lada, baya yanke ladar bawa sai idan ya yanke daga aikin da yake na alkhairi. To shi yasa sai aka shar'anta mana shari'a mai sauƙi. Abin da yake na farilla mai sauƙi ne, abin da yake na nafila kuma sai aka ce mutum ya ɗauki mai sauƙi. Don me? Don so ake mutum in ya fara ya ci gaba har zuwa wato iya rayuwar shi kenan, har ƙarshen rayuwar shi. Allah ta'ala ka samu dace. Sai hadisi na gaba na 1248, hadisin Mujiba Albahiliya, An abiha aw ammiha. Malam ke cewa wa an Mujiba Albahiliya an abiha aw ammiha annahu ata Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama thumma intalaqa fa atahu ba'da sana. Hadisin na da dan tsayi, za mu tafi da shi da bayanin shi kamar yadda muka saba. Daga wata mata da ake ce mata Mujiba Albahiliya. Wannan mata malaman tarihi suka ce ba a santa ba, shi yasa a ƙarshe za mu ga hadisin malamai sun mishi hukuncin cewa da'ifi ne, la yuhtajju bihi. Kawai suka ce wata mata, wa an Mujiba Albahiliya, daga wata mata yar kabilar Bahiliya, Bahili kenan, ana abiha, daga babanta, aw ammiha, ko dan uwan babanta. Am shine dan uwan mahaifi, ko yayan shi ko kanin shi, ɗaya daga ciki dai, ko babanta ko kuma dan uwan mahaifinta. Annahu ata Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cewa shi wata rana ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar ɗabi'a ta wato sahabbai a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sukan zo wajen ma'aikin Allah daga wani wuri nesa, domin suna rayuwa ne ba a wuri guda ba, a garuruwa mabambanta, yanki mabambanci. Mutum yakan taso ya zo daga wani yanki nesa domin neman ilimi, domin wata tambaya akan wani al'amari na musulunci ko wasu al'amura. Akan yi delege, shine wafad kenan, wafud, wafadwa ne, wafudwa ne, akan yi tawaga haka, mutum 10 ne, mutum 9 ne, mutum kaza ne, har mutum 20 akan zo wasu lokuta. Za a yada zango a majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ai wasu kwanaki ana ɗaukar ilimi sannan a koma. Wasu lokutan ma sai ma'aikin Allah ya ce ya isa aka nan, ku koma ga iyalinku, sannan su koma wajen iyalinsu. Da kwaɗayin alkhairi, saboda neman ilimi sai an motsa, sai an wahala, sai an bar gida, sai an yi bakunci. Amma galibi galibi magabata kowanne sai da ya motsa ya nemi ilimi. Ka ɗauki tarihin malaman nan, kowanne za ka ji an ce rihilatuhu ko rihilatuhu, neman ilimin shi, sai ya je Masar, ya je Basra, ya je Kufa, ya je Sham, ya je wacece. Sunna ce ta magabata. Magabata annaba sukan motsa wajen neman ilimi, sukan motsa. Ma'aikin Allah tashi yake bar gida ya tai kogon Hira, ya yi ibada, ya kuma wato lalibe na shari'a, ina neman gaskiya. Al'amarin da ya ga mutanen shi ciki wato bai kwanta mishi ba, ya je can yana ibada, yana hasashe, yana neman Allah ta'ala ya shirya da shi. Har lokacin da Allah ta'ala ya ba shi shari'a, ya zama shine mafi shari'a bayi baki ɗaya. Allah ta'ala ba shi annabta, ya ba shi manzanci. Saboda haka wannan bawan Allah ya zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana, yayi wasu bukatun shi, sannan ya koma. Kamar da muka yi bayani, ba zai wuce tambaya ba, neman ilimi na wasu kwanaki, sannan kuma sai ya koma. Thumma talaka, sannan sai ya koma, ya fita ya tabi, ya koma garinsu. Fa atahu ba'da sana, sai ya zo mishi bayan shekara. Bayan shekara da koma shi kuma sai ya dawo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa qad taghayyarat haluhu wa hay'atuhu. Tabbas wannan qad litahqiq, qad litahqiq. Wa qad taghayyarat, wannan wawu haliyat, hal ne, halin kasancewa shi, yanayin shi ya canza ga yadda ya zo bara, shine wa qad taghayyarat haluhu, halin shi ya canza, wa hay'atuhu, kamar shi ta canza, duka ya canza. Faqal, da ya zo ya dubi ma'aikin Allah ya sallama, ma'aikin Allah ya amsa sallama, sai ya ga alamun ma'aikin Allah bai gane shi ba. To da ya gane shi zai kira sunan shi kamar yadda suka saba, yakan musu wasu kalmomi, yakan tunatar da su da wani abin da ya wakana tsakanin lokacin da suka gana da shi wani karo daga cikin wato lokuta. Sai ya gari alama kamar ma'aikin Allah da bai rabe da shi ba. Faƙala, sai ce, ya Rasulallah, amma ta'rifuni? Ya ma'aikin Allah, ba gane ni ba? Faqal, qal, sai ma'aikin Allah ya ce, wa man ant? Waye kai? Ma'ana bai gane shi ba kenan. Ce waye kai, waye kai? Qal, sai ya ce, ana albahiliyu alladhi ji'tuka amal awwali, ni ne mutumin nan albahili, dan kabilar Bahili, wanda an zo muka waccan shekara, shekara farko, waccan shekara kenan, ni ne na zo muka bara. Ai ni ne dan kabilar Bahiliya wanda na zo muka bara. Qala, sai ma'aikin Allah ya ce, fa ma gayyaraka? To me ya canza ka haka har na kasa gane ka? Yanayin shi ya canza, halin shi ya canza, kamar shi ta canza. Sai ce, fa ma gayyaraka, me ya canza ka? Wa qad kunta hasan alhayati, alhali tabbas ka kasance mai kyakkyawar kama, mai kyakkyawar sifa, mai kyakkyawan diri da zubi. Me ya canza ka haka? Me ya same ka? Qal, Sai ya ce wa ma'aikin Allah, ma akaltu ta'aman munzu ko muz faraktuka illa bilailin, tun da na rabu da kai. Wannan muz ko munzu ana mata shakali da ko dai sukuni ko kuma da abin nan da haraka kenan, ko ka ce munzu ko ka ce muz, duka duka ya zo a cikin Larabci. Ya ce ai tun da na rabu da kai ya ma'aikin Allah, ban ci abinci ba sai cikin dare, ma'ana azumi niki. Faƙala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa azabta nafsaka, ka azabtar da ranka kanka, ka azabtar da rayuwarka, kama kanka azaba, kama kanka hukuba. Al'amarin musulunci sauƙi gare shi. Azabta nafsak, ka azabtar da kanka. Thumma qala, sai sai ma'aikin Allah ya ce sum shahara sabri, ka azumci wata na haƙuri, shine watan Ramadan. In kai wannan, wa yawman min kulli shahrin, ka azumci rana ɗaya a cikin kowane wata, ya isa. Sai ba shi wannan shawara. Wannan kuma ya danganta daga yanayin da mutum yake shi yana iyawa. Shi dai ma'aikin Allah ya ba shi shawara, ya sauƙaƙa mishi saboda yanayin da ya gani tare da shi na wahala, har ya zamanto bai gane shi ba. Sai da ya ce wane ne kai? Ma'aikin Allah ba gane, ya ce ban gane ka ba. Wane ne kai? Ya ce ai ni ne wannan mutumin da ya zo bara. Ce me ya canza ka haka? Ga kyakkyawa, mai diri, mai zubi, mai sifa, mai haya. Ya ce ai tun da na tahi mun ƙara cin abinci ba sai da dare. Sai ce kama kanka azaba, ka azumci watan haƙuri kenan, watan Ramadan. Nan Asabar din shine siyam Ramadan kenan, ko kuma asiyam ana kiran shi Asabar saboda ba a yin shi sai da haƙuri. Ka azumci watan sabar kenan, watan haƙuri shine watan Ramadan. Wa yawman min kulli shaharin, wannan wawu atifat, da kuma kenan ka azumci a kowane wata kuma azumi da kenan rana ɗaya. Qal, sai mutumin ya ce zidni, ƙara mana ya ma'aikin Allah. Yana jin kenan wato ya mashi kaɗan. Fa inna bi quwwa, domin ina da ƙarfi, ina da ƙarfin wato in yi fiye da haka, ka ƙara mani. Qal, sai ma'aikin Allah ya ce sum yawmain, kai azumin kwana biyu a cikin kowane wata, kenan ka azumci rana biyu a cikin kowane wata. Qal, sai wannan bawan Allah ya ce zidni, ƙara mana ya ma'aikin Allah. Yana jin wato yana da ƙarfi, yana iyawa fiye da haka. Qal sum thalathata ayyamin, ma'aikin Allah ya ce to ka azumci kwanaki uku a kowane wata. Qal zidni, sai wannan mutum ya ce ƙara mini. Qal, ma'aikin Allah ya ce sum minal hurumi watruk, ka azumci daga cikin watanni na alhurum, Almuharram, Safar, Almuharram, Zulqa'da, Zulhijja, Almuharram da kuma Rajab, su ne ashhurul hurum. Sum min alhurumi watruk, kenan ka kai azumi a cikin wannan watannin na ashhurul hurum, kenan su ma ba wai ka kama su da kai tai ba, a kai dai a cikin su. Watruk, sannan ka bari, kenan kada ka ci gaba ka shuɗe kai kamar da kake. Sum min alhurumi watruk, sum min alhurumi watruk, haka ya mishi hasa uku. Kai azumi a cikin watanni na ashhurul hurum, sannan ka bari ka aje, kai azumi ciki sannan ka aje. Ma'ana dai kada ka dinga yin azumi a jere, da za ka yi azumi da yawa to kar dai ya wuce wannan wato mataki mataki. Ma'ana kar dai ka yi azumi na shudewa, shine siyamu dahar, azumi na har abada kai ta azumi. Kamar yadda wasu matasa suka zo gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna bincike akan ibadar shi. Bayan sun gama bincike suka ji abin da yake, sai suka ji ai abin kaɗan ne haka, kuma suka ga cewa shi ai kowa ya san ko shi waye, shi ya riga ya ƙare ya samu, su kuma nema suke lalabe suke. Sai suka ɗauki alkawari su uku, kowa ya ce shi ga abin da zai yi saboda neman gobe. Wanda ya ce shi in dai da rana ne ba zai ƙara cin abinci ba, wancan ya ce shi ba shi ba aure, wancan ya ce shi ba shi ba kwanci ba bacci cikin dare, kullum zai dinga tsayuwar dare. Hakin Allah ya zo aka ba shi labari, cikin sahabbai ya ce wane ne ya faɗi wannan magana kaza da kaza? Suka ce ga mai ma'aikin Allah. Ya ce na fi ku tsoron Allah, na fi ku sanin Allah nan. Sannan sai ya kawo wato magana ƙa'ida a cikin abin da ya shafi ibada, shine cewa mutum ba zai iya cewa kowane lokaci ba zai yi ta yin ibada ya shuɗe ya yi ta yi. A'a, Allah ta'ala ya halicci rayuwa, ya kasa mata aiki, sannan kuma a rayuwa ɗabi'a ɗan adam ba zai iya ba, kamar yadda Allah ya sabanta shi da cewa rauni gare shi. Haka nan kuma wannan ya faru tsakanin Abu Darda da Salmanul Farisi radiyallahu anhum. Mun san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan hijira daga Makka zuwa Madina, Sahabbai galibinsu sun koma Madina ba su da komai, an ƙwace gidajensu, an ƙwace dukiyoyinsu, mahi yawa hannu biyu suka je Madina, wanda ba ya samu ya je din kenan. Ma'aikin Allah ya tausaya musu da hikima irin tashi da tausayi irin nashi, sai al-mu'akha, yan uwantaka, ya kulla yan uwantaka tsakanin sahabbai al-muhajirun da kuma al-ansar. Daga cikin wannan yan uwantaka sai har Salman al-Farisi da shi da Abu Darda. Salman al-Farisi dan uwan shi ne Abu Darda. Wata rana Salman al-Farisi sai taka ya je ziyara ta dan uwa da dan uwa, sai ya taka da marece sai ta gidan Abu Darda. Yana zuwa sai tar da baya nan, sai ya gama tashi cikin wata hai'a, cikin wani yanayi mutabazzila, haka yanayin ta dai alamar cewa kawai macen da ba ta da miji. Laraba suna da wata ɗabi'a, idan mace mijinta ya yi unguwa ya jima ko kuma bai kula da ita ko akwai wata matsala, takan banzatar da kanta haka, ba ta kula da kanta, ba ruwanta da wanka ko wanki ko gyara jiki da sauransu. Su suna ganewa da an gani an san wannan macen mijinta bai nan, mai aure ce amma mijinta kuma bai nan, ko kuma tana cikin wata damuwa. Yana shigowa ya sallama, ya ganta ya ce malaki ko ma sha'anuki, ya haka ba wanka ba wanki ba wata alama mai aure ce ke? Ta ce wankan mi zan yi, wanki mi zan yi, kitsan mi zan yi? Mutumin naka kasancewa shi bai da lokacin duniya, maganar lahira ce kawai, da rana azumi da dare tsayuwar dare. Ta ce to mi zan ma wanka da wanki? Sai ya ce ƙyale shi. Ana nan kawai sai ga mutumin ya zo na yan kewaye kewaye, na sallama wa kai bako ne bako kai laya laya. Sai ya fara irin ɗawainiya ta abin nan, ya je hidima, ya je ya haɗa mashi abinci. A ƙa'idar su mutum idan bako ya zo ba mace ke fara ɗawainiya ba, a mijin da yake zuwa ya ɗawaine. Sai ya zo shi kenan kawai ya haɗa mashi abinci kai tsaye a gurguje ya kawo mashi. Bismillah, sai ya ce bismillah mana, sai ya ce a ci kai ni azumi nake. Sai ya ce a kai ma sai ka ci, sai ka aje shi. Ya ja ya ja ya ce sai ka aje shi. To mun san ƙa'ida cewa mai azumin nafila shine wato shugaban kanshi, shi ke da iko da kanshi, in yana so ya ida shi ya fi alkhairi, in wata larura ko wani uzuri ya gudana zai iya ajiyewa bai laifi ba. Wannan ƙa'ida ce ta hadisi, hadisi ne ingantacce, babu wani shakku a cikin shi. Sai ya ce sai ka ci, shikenan sai ya ci abincin. Suna nan aka ci abinci, ka yi magariba, isha'i, lokacin kwanci ya nuna mashi wurin kwanci. Galibi rayuwa ce takaitacciya, ba wani ɓangare ɓangare cikin gida ba haka. Kana jin mutum yana jin ka ne, ko kuna daki guda ne, kuma kana wani dan kewaye shi ma yana wani wuri. Dama hakon shi yake yana jiran shi. Shikenan ta an jima sai ya ji ya tashi. To me za ka yi? Waye ya ce mai gidan ne, me za ka yi? Ya ce a sallah zan. Ya ce a kuma kwanta. Dan uwa da dan uwa ne. Ka koma ka kwanta na ce. Shi kuma baya so ya saba mashi, bakon shi ne kuma dan uwan shi ne. Sai ya koma ya kwanta. Yana nan kuma yana kiwon shi, a shi ma ba baccin yake ba. Shi ma kuma ba baccin yake ba, sai yake ya shin hude shi, shi sai ya yi, shi sai ya tashi. Shi kuma sai ya kishin hudawa. Yana tashi shi ma sai ya tashi. Wani kishin motsi ya ce mai gidan ne, ya ce me za a yi? Sallah. Ya ce a koma kwanta. Ya ce ka koma kwanta na ce. Ya koma ya kwanta. Sun yi karo uku haka aka ce. Sai can ƙarshen dare sannan sai ya tashi. Waye ni ne? Tashi da shigen ta tashi. Ya yi alwala, shi ma ya alwala. Suka yi sallah gwargwadon abin da suka yi nafila, aka je aka yi sallah asuba. Da ya dawo sai ya ba shi ka'ida. Ya ba shi ka'ida. Ya ce inna li nafsika alayka haqqan wa li dayfika ko wa li rabbika alayka haqqan wa li zawrika ko wa li dayfika alayka haqqan wa inna li ahlika alayka haqqan fa'ati kulli dhi haqqin haqqahu. Shi Salman al-Farisi shi ya ce Abu Darda haka, lalle rayuwarka tana da haƙƙi a kanka, zuciya, kwalwa, ganga jiki tana da haƙƙi na ta huta wani lokaci, ba kullun sallah, salati da azumi ba, wannan kuskure ne. Ya ce mishi Ubangijinka yana da haƙƙi a kanka, wasu lokuta ka tashi ka bauta ma Allah, ko ibada ta farilla ko ta nafila, tana da lokaci ita ma. Ya ce wa inna li zaurika ko li daifika, baƙonka idan kai baƙo shi ma yana da haƙƙi, ba to da hora ba za ka bashi da ruwa kawai shi kina, a akwai haƙƙin ka zo ka zamana da shi, ka cire mishi kewa, ku hiranta da shi, la'alla ma tunda dan uwa ne akwai abin da ya zo da shi na tsegumi ko wata shawara ko wani abin da ya shahi a al'amura na yau da gobe. Sai ya ce wa inna li ahlika alayka haqqan, sai ya ƙara ya ce wa inna, bayan can da ya ce inna sai ya jero ya jero, sai ya ce wa inna, kuma lalle iyalinka suna da haƙƙi a kanka, suna da haƙƙi na ka ba su lokaci, ka saurare su, ka biya musu bukatunsu, ka ji kokensu da sauran dai al'amura na yau da gobe a cikin gida. Ba a cewa kullum azumi, kullum sallah a cikin dare, ka ci ka shiga daga cikin haƙƙinsu. Ma'ana tawazun ake aunawa ake, kowa sai a bashi. Shi yasa ya ce fa'atu kulli dhi haqqin haqqahu.
Ka ba kowane abocin haƙƙi haƙƙin shi. To sun yi ja in ja ga abin da ya faɗa mishi. Da suka je wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Abu Darda ya kwashe labari ya ba ma'aikin Allah, ya ce kaji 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 abin da ya faru da ni da dan uwana Salmanu. Kai tsaye yana kare bashi labari, sai ma'aikin Allah ya ce sadaka Salmanun, Salman ya yi gaskiya. Saboda haka sai wanda ya zamanto hadisi ne takariri. Daga cikin hadisi akwai takariri, ko ma udhifa ila nabi sallallahu alaihi wasallam min qawlin aw fi'lin aw taqririn, ko wannan takariri ne an yi sai ya tabbatar ya samu abin hannu. Saboda haka shahid shine mutum ya kasa lokuta. Shahid a karatunmu shine ba a azumi na dindindin, ana azumi wasu lokuta na azumi ga sunan. Alhamdulillahi, akwai azumin Annabi Dawud wanda ma'aikin Allah ya ce ahabbu siyam ila Allah, mafi soyuwar azumi a wajen Allah, a cikin hadisi na Abdullahi dan Amr, hadisin Bukhari da Muslim. Kenan kai azumi yau ka sha gobe, kai azumi jibi ka sha gata. Akwai ayyamul bidi 13, 14, 15. Akwai cikin kowane wata ko da kwana guda kai azumi. Akwai azumin Litinin da Alhamis wanda manzo sa sai riƙe yana yi a rayuwar shi, har aka tambaye shi akai, ce kwanaki ne wanda ake bujiro da ayyuka wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala, yana so akai aiki na yana azumi. A wata ruwaya kuma aka tambaye shi azumin Litinin, ya ce rana ce wadda aka hena a cikin wannan rana, yana girmama ta, yana azumi a ciki. To kaga duka wannan azumin ya ishi musulmi kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani. Amma kai ta azumi dindindin, wannan baya daga cikin wato abin da ya zo a cikin shari'a. Saboda haka shi yasa a nan ya ce mishi sum min al-hurumi watruk, sum min al-hurumi watruk, sum min al-hurumi watruk, har zuwa har sau uku. Sannan summa arsalaha, ko kuma summa arsalaha, rawahu Abu Dawud. Kenan sannan sai kabar saura, kenan kabar sauran abin nan, kabar sauran kwanakin, kenan kada kasada suka yi ta yi. Irsali shine kenan sakin abu. Yace wa shaharu sabri shine Ramadan, wata Ramadan kenan. To da mu yi bayanin cewa wannan hadisi da'ifi ne, saboda ita wadda ta rawaito hadisin wadda aka ce Mujiba Albahiliya, shine malamai suka ce majhulul ayn ce, majhulatul ayn ce. Jihala kala biyu ce, akwai majhulul hal, akwai majhulul ayn. Akwai wanda an san shi ba a san halin shi ba, akwai wanda ba a ma san shi ba na tana a san halin shi. Daga cikin matakai na hadisi da da'ifi akwai majhul, majhul wanda ka samu majhul ayn ko majhul hal cikin shi, wannan hadisin la yuhtajju bihi, saboda hadisi magana ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ganin shi gaba da shari'a ne da ayyukan shari'a ne, za mu ɗauki hukunce hukunce ciki. Abin da ya na rayuwa a shekara 23 dama karantarwa ce, ganin shi, ayyukan shi, mu'amalar shi. To kaga dole sai an tace kenan. Idan muka ɗauka ko da yanzu mu da maganganun mu ba shari'a bace, labaran mu ba shari'a bace, da an ce wani ya ce, in gaskiya ne shikenan, in ba gaskiya ba ne ba dai hukunci muke ɗauka cikin shari'a ba. To ko mu kan ana buƙatar tacewa da tantancewa. Baka yadda ba a ce matsayinka na wani a ce duk abin da ka faɗa a ce a yadda, kana so kai ma a tace abin da za a jingina shi zuwa gare ka da kuma abin da bai kamata a jingina ba. To balantana wanda shi idan an ce ya ce, abin ya zama hukunci na shari'a. Daga shi ya bi cancanta a yi taka tsantsan, musamman ma ya tsoratar, ya tsawatar, ya ce wanda ya sake ya faɗi wata magana ta ƙarya ya jingina mini, wanda ya mini ƙarya da gangan, an aka ce da gangan kenan ya yi niyya ya tsara ƙarya ya jingina ma'aikin Allah. To akwai wani abin da yake wanda ake ce ma ganganci, akwai kuskure, akwai ganganci, akwai da gangan. Idan muka zo ɓangaren hukunci na shari'a, galibi hukunci na ganganci ana hada shi da hukunci na da gangan. Saboda haka in ba ka da tabbaci nan ma kar kai magana ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, dan ganganci ne. Yanzu mutum ya ma aikin kuskure zaka yahe mishi, amma ya ma ganganci zaka ce baka yarda ba. Mutum ya hoka da makami kana bari bari bari, ka ganganci ne. Ko da ba dan ya kashe ba ne, in ya kashe kaga na wurin kisa ne na shubhul amad kenan, wanda ya kama da mi da ganganci. Kusan hukuncin shi 100 cikin 100 hukuncin na da gangan, kusan hukuncin shi 100 cikin 100 hukuncin da gangan ne, sai inda ya shahi kashewa nan ne kawai aka samu bambanci, aka dan sawaka. To haka nan abin da ya shafi magana, in mutum bai tantance ba zai ba da labari, kusan daidai yake da wanda da gangan ya yi ƙarya. To kaga ashe abin akwai hadari. Ma'aikin Allah ya ce wanda ya mana ƙarya da gangan, tun yanzu ma ya shawara ya yi tanadin matsugunnin shi ko mazaunin shi a cikin gidan wuta. Saboda haka malamai suka ce wannan hadisi tunda akwai jihala cikin shi, akwai majhula, ita ce albahiliya, ba a san wace ce ita ba, balantana a san baban nata ko kakanta, a san hukuncin hadisin, to shikenan hadisi la yuhtajju bihi. Saboda haka wannan hadisi ko da shi ko babu shi, mun san cewa siyamu dahari haramun, azumi na dindindin ayi tai haramun ne.
Babu wani wata wanda ma'aikin Allah ya azumce shi duka sai watan Ramadan, sai dai yakan yawaita azumi a cikin watan Sha'aban. Haka nan kuma in ya ga dama ko wani wata ne yakan yi ta azumi har a ce baya ajewa, amma baya azumta wata. Wani lokaci yakan aje har a ce bai azumin ma, ko a ɗauka bai azumin. Wannan shine abin da za mu ɗauka na ka'ida. Duk kayi da yawa to kai irin wannan, kai kwanaki da yawa amma kar ka cika wata guda. To musamman abin da ya shahi wasu watanni na musamman wanda ma'aikin Allah yakan yawaita azumi a cikinsu, akwai Sha'aban, sannan akwai watanni ashhurul hurum. Su waɗannan ba a kawo su nassan ba, amma dai aiki na ibada ma'aikin Allah yakan yawaita, yakan ƙara a cikin abin da yake. Haka nan mu ma idan mun zo mu ƙara a cikinsu akan abin da muke na aiki na ibada, domin watanni da wanda ake linka ladaddaki na ayyuka na alkhairi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Saboda haka wannan hadisi Imam Abu Dawud ya fitar da shi, amma hadisi ne mai rauni kamar da muka yi bayani. Hakan Imam Al-Baihaqi ya fitar da shi da Ibn Majah, amma dai dukkanin wannan wato hanyoyin gaba ɗayan su malamai suka ce babu wani abin kafa hujja da shi a cikin wannan hadisi, saboda raunin shi na jihala ta ita wato Mujiba Albahiliya wadda ta rawaito daga babanta ko kuma daga kakanta. Saboda haka abin da ke hannunmu na asali a cikin wannan babi ya ishe mu hujja cewa ba a azumi na dindindin, sai dai a yi azumi irin wanda ya tabbata daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin nau'i nau'i na azumin muka na nafila. Wallahu ta'ala a'lam. To ina ganin kuma mun shiga cikin lokaci, insha Allah mun kawo ƙarshen babi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu lada abin da muka ji, abin da ya daidai, abin da muka kuskure kuma Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Allah madaukakin sarki ka ba mu lafiya da zaman lafiya da wadata da kwanciyar hankali a cikin ƙasar mu, dukkanin ƙasashen musulmi. Allah ka sa albarka cikin rayuwarmu, ka sa albarka a cikin ayyukanmu, ka sa albarka cikin al'amuranmu, ka sa albarka cikin gidajenmu, ka albarkaci zuriyarmu maza da mata, manya da yara, ka ba mu lafiya da zaman lafiya da aminci da amana. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.